OGC sun ce za su yi listing a ranar 25 ga watan Jun, sai dai kuma sun raba masu mining OGC ɗin gida biyu. Na farko, gida na farko suka ce za su samu damar karɓar coin ɗinsu na OG tokens da suka yi mining da wuri-wuri. Za a tura musu a ba su damar claiming tun gabanin a yi listing ɗin coin ɗin a kasuwa. Wanda wannan ne zai ba su damar su ribaci arzikin mining ɗinsu da wuri-wuri. Amma da sharaɗin sai sun kammala aiwatar da wasu abubuwa na sharaɗai da za mu ambata a nan gaba. Sai sashi na biyu su ne waɗanda ba su kammala cimma abubuwan ba, kuma wanda hakan zai haddasa ba za su iya sayar da OG token nasu da suka yi mining ba har sai bayan an yi listing da wani lokaci, ko kuma za a ce bayan 25 ga watan Jun. Abin tambaya, waɗanne ne abubuwan nan OGC suke da buƙatar mutum ya kammala sannan ya dace da samun damar karɓar OGC tokens ɗinsa tun gabanin listing? Abubuwan su ne kamar haka. Na ɗaya, ana so mutum ya yi mining, ko na ce ya rinka claiming na OGC ɗinsa alal aƙalla so goma goma a cikin watan May da kuma watan June. Ma'ana dai ya zamana cewa mutum a watan May da muke ciki ya samu ya yi claiming na alal aƙalla so 10 na OGC. Sannan idan mun shiga watan June ma, ya zamana mutum ya samu ya yi claiming na mining kamar aƙalla so 10, amma kar a bari dai ya ƙasa da 10. Wannan shi ne sharaɗi na farko. Sai abu na biyu, ana so ku yi linking na wallet address ɗinku a OGC app. Sai dai ta yaya mutum zai yi hakan? Amsa, ana buƙatar sanya wallet address ne daga MetaMask ko kuma Trust Wallet da makamantansu. Ga waɗanda za su yi amfani da MetaMask, idan sun shigo wallet ɗinsu ta MetaMask, za su iya kwafar kowane address ɗin, ba lallai sai yana kan Ethereum network ba. Amma idan mutum ya so, zai iya switching network ɗin zuwa kan Ethereum. Sai ku yi copy na address ɗin. Sannan ga wanda za su yi copy ɗinsu daga Trust Wallet ma, bayan sun shigo Trust Wallet ɗinsu, za su taɓa nan gurin. Sannan sai su zaɓi kan Ethereum. Sai su yi copy na address ɗin. Bayan nan sai mu ɗunguma mu koma OGC app. Ku taɓa nan gurin, sannan ku taɓa daidai nan da aka sanya "Add your wallet". Sannan ku zaɓi na farkon. A nan za a tura muku code domin verification zuwa Gmail ɗinku. Sai ku ɗauko ku sanya code ɗin kamar haka. Bayan kun danna continue, a mataki na gaba za a buƙaci a nan za ku yi pasting na address ɗin da kuka yi copy ɗin shi daga cikin wallet ɗinku. Sai ku danna nan da aka sanya "Save address". Shikenan, alhamdulillah, kun kammala linking na address naku, wanda kuma hakan ya dace da kun kammala sashen abu na biyu. Saura kuma abu na uku da OGC suke buƙatar a kammala, wanda shine zai datar da mutum ya zama eligible samun damar claiming na OGC tun gabanin listing. Abu na ukun shine, kafin ku gabatar da abu na ukun kuma, ana buƙatar ya zama kuna da account Twitter, Telegram da kuma Discord. Wannan dole ne. Wanda kusan Twitter da Telegram na san kowa yana da account da su. Yanzu dai ga nunayya a gurguje da ake buɗe account a Discord, duba da ƙarancin wanda suke da account ɗin a Discord. Mataki na ɗaya, na farko za ku fara sanya email address ɗinku, sai ku latsa next. Nan gurin kuma sai ku sanya suna. Nan kuma sai ku ƙirƙiri handle ko na ce username da kuke son amfani da shi a Discord ɗin. Nan kuma sai ku sanya password. Nan ma sai ku sanya date of birth, shekarar haihuwa. Shi kenan, alhamdulillah, an kammala ƙirƙirar Discord account. Da haka bayan kun mallaki account ƙwara uku, wato na Twitter, Telegram da Discord, na haka za ku dawo OGC ɗinku.
Ana so za ku yi linking na account ɗin Twitter, Telegram da kuma Discord a OGC kamar haka. Inda za mu fara da Telegram. Za mu taɓa daidai button da aka rubuta Telegram. Da haka bayan kammala linking successfully, za ku ga username ɗinku na Telegram ya bayyana a gurin kamar haka. Abu na gaba da za ku yi shine linking na Twitter account naku. Bayan kun danna button ɗin Twitter, zai kawo ku nan gurin. Sai ku latsa Authorize App. Sai dai wasu maimakon su yi kicibis da wannan ɓangaren Authorize App, to maimakon haka sai dai su ga gidaje ƙwara biyu. Ɗaya ana buƙatar ku sanya email ɗinku ne na Twitter ɗin a ƙasan, na biyun mutum kuma ya sanya password nashi na Twitter. Har kun kammala hakan ne shi ma za ku danna authorize domin kammala linking. Bayan kammalawa, da zarar kun ga username naku ya fito a nan gurin, hakan na nuni da cewa linking ya yi successfully. Saura abu na ƙarshe, wato linking na Discord. Za ku taɓa kan shi. Wasu idan sun zo linking ɗin Discord ɗin, automatically zai sada ku da Discord. Wani kuma sai kun sanya email da kuma password na Discord ɗin kamar haka. Sai ku latsa nan gurin domin authorizing. Shi kenan, alhamdulillah, kun kammala linking na OGC da kuma social account naku, Twitter, Telegram da kuma Discord. Sai idan kuna so ku gana duka linking ɗin ya yi successfully, to idan ku kalli ɓangaren abubuwa ukun, za ku ga kowanne yana ɗauke da shaidar handle na cewa ya yi linking da wani social account naku. Idan Twitter ne, za ku ga sunan handle na Twitter ɗinku, haka Telegram. Sai dai Discord za ku ga watsatsalun lambobi ne kaɗai. Waɗannan a taƙaice su ne criteria ɗin da ake da buƙatar a kammala su, wanda zai ba wa mutum damar samun iya claiming na OGC tokens tun gabanin listing. Saura yanzu abin da ya rage, za ku je ku yi following ɗin OGC a Twitter da kuma Discord, sannan ku yi joining account nasu na Telegram. Ga nunayyar yadda za ku gabatar da dukkaninsu kamar haka. Shi kenan, alhamdulillah, a wannan matakin mun kammala komai, sai mu jira mu fara lokacin claiming ya soma. Shin ina labarin HashKey Global Exchange? Exchange da OGC suka bijiro da cewa Kowa ya je ya KYC da ita, ma'ana ya buɗe ta, ya yi sign up, ya KYC, wanda shine zai baiwa mutum damar zama eligible a mataki na farko da suka ambata. Shin abin tambaya, har zuwa yanzu OGC suna kan bakansu na batun Hashkey Global? Amsa. A bisa yadda muka fahimta, ko da mutum bai je ya yi KYC, ya yi sign up da Hashkey Global ba, matuƙar ya kammala waɗannan abubuwa da muka ambata na baya na sharaɗan nan da za su sanya ya zama eligible, to insha Allah zai samu damar claiming na OGC ɗinsa tun gabanin listing. Duba da wuyar da ake fuskanta yayin sign up da kuma KYC a Hashkey Global ɗin. Sai dai wanda ya ga zai iya zuwa ya je ya rijista da ita Hashkey ɗin kuma ya KYC, to yana da kyau ɗin in yana da dama ya je ya yi. Domin mun zayyana mu abin da muka fahimta ne a lamarin na OGC.